Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to him belong. They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so.
Yesu yana ƙaunata, wannan na sani. Yesu yana ƙaunata, wannan na sani. Haka nan littafi ne ya bayyana mini.
One aspect of Jesus that is so amazing is the kind of his love for us.
Wani ɓangare ɗaya na Yesu Kiristi wato shine irin ƙaunar da yake nuna mana.
Of course, we see that even from God himself. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son." He so much loved the world, he now gave his Son that the world, the moment they believe in him, might be saved.
Wato ya ƙaunaci duniya har ya ba da makaɗaici ɗansa, duk wanda ya ba da gaskiya gare shi, wato duniya domin ta samu ceto.
It is on this note that we want to welcome you into the program, The Disciples of Christ, tonight.
Ta wannan magana muke marabtar ku zuwa ga wannan program namu, Almajirin Kristi, a yau.
We use the platform of the love of God to launch in today, so for us to also know that the same love should be seen in us towards our brothers and our sisters.
Mun yi magana da kalmar ƙaunar Allah domin ya nuna cewa Allah yana ƙaunar ‘yan uwanmu da ‘yar uwanmu.
Shall we pray?
Mu yi addu'a.
Lord, tonight we are here on the program, The Disciple of Christ. We are praying that Holy Spirit, you will open our inner eyes that we may see and touch our minds that we may understand every word you have for us tonight.
Amen.
Thank you because you are in charge.
Thank you, Lord.
In Jesus' name we have prayed.
Amen.
Yes,
Haka nan fa.
we have been treating the purpose of a disciple,
Mun yi magana a kan wato dalilin almajiri.
and we have been looking at how purpose can be fulfilled.
Kuma mun duba yadda za mu iya cika wato a nufi.
And last week we were talking about being transformed by the word and spirit.
Satin da ya wuce muke magana yadda za a sake sabunta mu a cikin maganar Allah da kuma ruhun.
And today, by the special grace of God, we are looking at a different dimension,
A yau ta wajen alherin Allah muna so mu duba wani ɓangaren.
but all geared towards purpose fulfillment in the life of a disciple.
Amma dukan wannan yana tafiya a hanyar wato cika dalilin almajiri.
And today we are saying it is by serving others with spiritual gifts.
Wato yau muna magana akan baye-baye na ruhu.
And we want to look at First Peter chapter 4.
Ina so mu duba Bitrus ta ɗaya Sura 4.
And we are reading verse 10.
Muna mu karanta aya 10.
And verse 10 says, "As every man hath received the gift, even so minister the same one to another as good stewards of the manifold grace of God."
Aya 10 ta ce, Duk baiwar da mutum ya samu ya yi amfani da ita ga kyautata wa ɗan uwansa a kan amintaccen mai riƙon amanar alherin Allah iri-iri ne.
The first thing we need to establish in this verse is the fact that
Abin da muke so mu kafa a nan shine
God, in his manifold blessings and love and wisdom, give to us spiritual gifts.
Allah a cikin baiwarsa da alherinsa ya ba mu baye-baye na ruhaniya.
There is a measure of grace and of gifts we receive from God.
Akwai irin alherin da muka karɓa ga Ubangiji.
We should know that these gifts are not given us just for ourselves alone.
Mu san cewa wannan baye-bayen da aka bamu ba a ba da su domin kanmu kawai ba.
As we receive them, He expects us to extend them to others.
Kamar yadda ya bamu, yana buƙatar mu miƙa su zuwa ga wasu.
After all, He used some to extend it to you.
Saboda shi da kansa ya miƙa maka zuwa gare ka.
He used others to pass it to you.
Ok, yana tura wasu domin su turo maka kai ma.
You are expected also to forward it to others.
Ya kamata kai ma ka miƙa wasu.
Now, many of us these days do not see life that way.
Yawancin mu yau ba mu ga rayuwa a matsayin wannan hanya ba.
Whatever come to you, you believe is for you.
Duk abin da ya zo maka kana ba da gaskiyan cewa naka ne.
That is not the life of a Christian.
Wannan ba rayuwar Kirista ba ne.
The life of a Christian is a life of giving.
Wato rayuwar Kirista rayuwar bayaswa ne.
Though we are not saying you should be careless in giving.
Amma ba wai muna cewa kar ka lura da bayaswa ba.
I used to have a friend, he's late now, long time, a missionary, long time, then I was in Jos.
Da na da wani aboki, yanzu ya riga ya rasu, a da a Jos.
Pastor Danjuma, a missionary.
Sunansa Pastor Danjuma, wato missionary ne shi mai bishara.
He is somebody that is connected to foreign organizations.
Wato yana ya haɗa hannu da wato bishara ta ƙasar waje.
Well, where so many things in terms of money and materials are constantly sent to him to be utilized for the gospel in the nation Nigeria.
Ana turo masa kayan aiki daga ƙasar waje domin a yi aiki da su na bishara a Najeriya.
Now, you will not see him being extravagant.
Ba za mu gan shi yana bazuwa haka nan ko barkatai ba kawai.
Because if you are not cautious on how you use God's resources, instead of building disciples, you end up building criminals.
Idan baka yi hankali ba, aka baka kayan aiki, maimakon ka koyar da masu bishara za ka koyar da barayi.
Because the moment people understand that, okay, you are flamboyant about it, you do everything, they will come to you in the name of mission, in the name of evangelism, and the resources you are supposed to use judiciously for expanding the kingdom, for growth of the work of God, for blessing of children of God, you end up wasting them in places that are not necessary.
A haka ne, wato idan ban mu lura cewa a kayan aikin da Allah ya bamu ba, an san mu da cewa mu masu bayarwa ne na haka kawai, za mu koyar da wato barayi maimakon masu bishara.
Pastor Danjuma will always tell you that, look, Pastor John, I give, but I wait for the direction of the Holy Spirit. When anybody comes to me, I will wait for the Holy Spirit to tell me exactly what to do before I do it. And that's his life.
Ya ce, Pastor Yahaya, ni fa idan wani ya zo yana son abu daga gurina, sai na ji sai na tsimaye Ruhu Mai Tsarki ya faɗa mini, sai ya bani wato bishewa kafin yi, kuma haka yake.
Because as you give, you must also look into the life of the receiver. As that person is receiving the grace of God, how is he being built? What is the blessing that that is bringing into his or her life? If you are giving and somebody is living a life that is contrary to the word of God, to the teaching of the word of God, you are only giving him to empower him in ungodliness, to empower him in sinful lifestyle, to empower him in all forms of ungodly living that he or she is living. You don't do that.
Da haka idan kana bayarwa ya kamata ka lura kada mutane wanda suka karɓi alherin Allah yana su ma za su iya miƙawa, ba wai waɗanda suke rayuwarsu ba ta daidai ba. Idan ka haka, wato za ka taimaki rayuwarsu domin su ci gaba daga da yin abubuwan da ba su daidai ba.
So here we are encouraged to give, to use what we have been given, what we have received of the Lord, we should minister same to others.
Wato a nan an ba mu baye-baye domin yadda muka karɓe su mu ma mu miƙa shi zuwa ga wasu.
Because we are stewards of the manifold grace of God.
Wato mu ma'aikatan Allah ne.
In other words, we are channels through whom God can pass to reach others.
Wato a wata hanya, wato mu kayan aiki ne da ya kamata mu samu wasu.
We are vessels in the hands of the Lord, and He positioned us in strategic places so that through us, He can reach the environment where we are situated.
Mu kayan aiki ne, wato inda Allah ya sa mu mu yi inda ya kamata mu yi ya kamata mu yi.
So we are expected to share whatever we have, we share it with others, and by that we bear fruits.
Wato Allah ya sa mu ya kamata inda ya sa mu ya kamata mu ba da ‘ya'ya.
And as we bear fruit, the scripture defines it that our fruit should be such that remain.
Wato ya sa mu inda ya kamata idan mun ba da ‘ya'ya, ‘ya'yan nan namu su dawwama.
If you bear fruit and your fruit is scattering, you bear fruit and your fruit is not remaining, you bear fruit and your fruit is dying off, you have a lot of issues to really settle.
Idan ka ba da ‘ya'ya kuma ‘ya'yan nan naka suna wargajewa, ya kamata akwai matsalar da ya kamata ka gyara.
So that gift that is given to To you is not just for you, because purpose is not fulfilled in isolation. Purpose is fulfilled in service.
Wato idan an baka baiwa, ya kamata ka cika ta, domin wannan baiwa da aka baka ba a baka ita ita kadai ba.
You don't isolate yourself. You said it is only me or it is only me and my family. No, it is not just for you and your family. It's for everyone around you. Use it for the glory of God. Use it to build the body of Christ.
Wato an baka baiwa nan, ba za ka ce kai iyaka ne da iyalinka ba. A'a, ya kamata idan an baka baiwa ka yi aiki da ita domin ka gina mulkin Allah.
So gifts, especially spiritual gifts, are tools to build the body of Christ.
Baye-baye, wato musamman kayan aiki, ana yin amfani ne a gina jikin Kristi da shi.
Yeah, you build the body of Christ.
Kamata ka gina jikin Kristi.
You build fellow believers.
Ka gina 'yan uwa masu bi.
You build brothers and sisters.
Ka gina ɗan uwa da 'yar uwa.
So you are expected to be a builder,
Ana buƙatan ka zama magini,
someone through whom others are built,
wanda wato wasu za su ginu a jiki,
someone through whom others are raised,
wanda wasu za su tashi daga,
someone through whom others are blessed.
Wanda waɗansu za su samu albarka daga gare shi.
That is not happening in the life of some of us now.
Yawancin wannan baya faruwa a cikin rayuwar yawancin mu.
As we become thorn in the flesh of others,
Kamar zama wato a harshe a cikin rayuwar wasu.
As we become cause or reason why certain people are not happy.
Wasu sun zama dalilin da ya sa wasu ba sa zama samun salama.
As we suddenly turn out to be our kind of persons that instead of us to attract, to magnet people to Christ, you know what is happening is we are repelling. The people are running away because of who we are.
Wasu sun zama wato saboda da su wasu suna gudu, ba sa zama ne domin yadda suke.
We are supposed to be vessels in the hands of the Lord who will attract people unto God.
Ya kamata mu zama kayan aikin da ya kamata mu jawo mutane zuwa ga Allah.
We should be people whose lifestyle, whose ways will bring people to the knowledge, saving knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ.
Ya kamata mu zama mutanen da za su ceto rayuka zuwa ga Ubangiji Yesu Kiristi.
That when we rightly use the gifts that God has given to us,
Muna yin haka idan mun yi amfani da kyautar da Allah ya ba mu sosai.
be it spiritual gifts or material gifts.
Ko bayarwa na ruhu ko kuma na baye-baye.
Every gift that is given to us is given to us for the purpose that God might be glorified in our lives, especially as disciples.
Dai baiwa da aka ba mu, an ba mu ne domin mu yi amfani da ita domin gina jikin Kiristi, musamman mu almajiran Kiristi.
We must always try to see that we are actually using them the right way.
Dole mu tabbata cewa muna amfani da su a hanyar da ta dace.
We must not use them wrongly.
Kada mu yi amfani da su hanyar da bai dace ba.
Why?
Saboda menene?
Because we are going to account for them.
Saboda za mu ba da lissafi.
We will definitely account for them
Dole za mu ba da lissafi.
because God is not a waster.
Saboda Allah ba mai zubarwa banu banza ba ne.
Whatever He gives to you, He wants you to give account of it.
Duk abin da ya baka, yana so ka ba da lissafin wannan.
We should be accountable to everything. We should be accountable of everything that God graciously released unto us.
Mai zama masu ba da sakamakon abin da Allah ya ba mu.
Yes, we should use them right. That is the first thing. The second thing is we must be accountable. It's a matter of must.
Na farko ya kamata mu yi amfani da su, na biyu kuma ya kamata mu yi amfani da su yadda ya kamata.
We don't just allow them just like that, everything.
Ba za mu bar komai haka nan, komai da komai haka nan. A'a.
We must do the right
Dole mu yi abin da ya kamata mu yi mai kyau.
We must follow it the right way.
Kuma dole mu bi hanyar da ya tarke da kyau.
We must utilize them in such a way that the name of the Lord is glorified.
Dole mu wadatar da su yadda sunan Ubangiji zai samu ɗaukaka.
But as we continue to approach our stopping for tonight,
Amma lokacin da muke so mu dakata mu a yau,
let me quickly state that these things are not easy to do by a man who is not genuinely transformed.
Bari in gaya mana cewa wannan abubuwan ba su da sauƙin yi ga mutumin da bai samu sabuntawa ba.
So in all of this discussion, transformation is key.
Dukan wannan abubuwan da muke taunawa, wato sabuntawa
It is the transformed mind that will think right.
shine mabuɗin da zai sa mu tunani da kyau.
Yeah, it is the transformed mind that will think right.
Wato sabuwar rayuwa ce za ta iya yin tunani mai kyau.
Now, Behaving right will be a product of right thinking.
Wato yin rayuwa mai kyau shine yake zama sakamakon tunani mai kyau.
When you have a distorted thought and your thinking is not straight, the output will never be straight.
Idan tunaninka ba kai tsaye yake ba, wato abin da zaka fitar ma ba zai zama kai tsaye da kyau ba.
I therefore pray that the grace and power
Da haka na yi addu'a ikon Ubangiji da alherinsa yadda za mu saki kanmu gaba ɗaya ga Ubangiji
to release ourselves completely to God so that wholly we might be transformed,
na gaba ɗaya za mu iya canzawa, yadda rayuwarmu zai zama albarka ga wasu, da cewa
so that our lives will become blessings to others, that we will continue to shine as lights to those who are still in darkness,
mu ci gaba da haskakawa a cikin wanda suke cikin duhu,
so much that through us, others will enjoy Jesus.
yanda wasu ta wajenmu za su ji daɗin Yesu.
There are people today in the church whose life is sending people away, and people are saying, "If this is what it means to be a Christian, let me run away. I'm not interested."
Akwai wasu wanda rayuwarsu take jefar da mutane, waɗanda suke cewa idan haka rayuwar Kirista take, zan bar Christianity.
That shouldn't be us.
Wannan bai kamata ya zama mu ne ba.
Anyone that comes close to us must enjoy the grace and mercy of God.
Duk wanda yake zuwa kusa da mu ya kamata ya ji daɗin alherin Ubangiji.
He said, "Arise, shine, for your light has come."
Ya ce bari haskenka ya haskaka ka domin haskenka ya zo.
He said, "Ye are the salt of the earth."
Ce ku ne gishirin duniya.
That's our position.
Wannan shine matsayinmu.
That is who we are.
Wannan haka muke.
That is what we should be as disciples of Jesus Christ.
Abin da ya kamata mu zama ne a matsayin almajirai na Yesu Kiristi.
Why?
Saboda menene?
Because we are learning from our master.
Saboda muna koya daga shugabanmu.
We are after his footsteps.
Muna bin sawunsa.
We are doing those things that he does.
Muna yin abubuwan da yake yi.
We talk the way he talks.
Muna yin tunani kamar yadda yake tunani.
We think the way he thinks.
Muna yin tunani kamar yadda yake tunani.
We see through his own lenses.
Muna dubawa ta wajen fuskarsa.
We try to do things that will gladden his heart.
Muna ƙoƙarin yin abin da yake daɗaɗa rayuwar shi.
My prayers tonight
Addu'a ta a da yamma nan shine
many of us who are under the sound of this voice tonight,
yawancinmu da kuke jin muryata a yau,
the Lord will give you the grace to do that which is pleasing on his side.
Allah zai ba ku alherinsa Mu yi abin da ya gamshe shi.
The Lord will give you the grace to know his will, to know his mind, to know his way, and to follow.
Allah zai ba ku alherinsa domin ku san nufinsa, mu san zuciyansa, mu san hanyoyinsa, kuma mu bi.
The Lord will give you the grace to be vessels unto honor in the hands of our master.
Allah zai ba mu alherinsa mu zama aikin girmamawa.
May we not be part of those that will scatter the sheep of God.
Kada mu zama wanda za mu warwatsa wato tumakin Allah.
May we not be part of those who are destroyers of the flock
Kada ya zama wato mutanen da masu lalata tumakin Ubangiji.
But may we continually serve his purpose,
Ma mu zama masu yin aiki aikata nufinsa
even as we have been called.
kamar yadda aka kira mu.
And that is vital. Know that it is a calling upon you.
Wannan kuma yana da babban dalili domin kira ne a gare mu.
Try to satisfy your caller.
Kuma mu yi ƙoƙari mu gamsar da wanda ya kira mu.
Try to do his will.
Mu yi ƙoƙari mu aikata nufinsa.
As I try to stop tonight,
Kamar yadda nake ƙoƙarin tsayawa a yau,
I want to encourage self-assessment
ina so mu yi wato mu jarabta kanmu
for us as disciples.
a matsayinmu na almajirai.
Assess yourself daily.
Mu duba kanmu ko yomi.
Assess yourself weekly.
Mu duba kanmu a kowane sati.
Assess yourself monthly.
Mu duba kanmu a kowane wata.
Assess yourself yearly.
Mu duba kanmu a kowace shekara.
Assess yourself every day.
Mu duba kanmu a kowace rana.
What have I done today?
Me na yi yau?
How much gain have I brought into the kingdom?
Wanne irin riba na samu a cikin mulkin yau?
What have I done today?
Me na yi yau?
How much loss have I caused the kingdom?
Ta yaya na sa mulkin nan ya faɗi?
What have I done today?
Me na yi yau?
What is God saying about me today?
Me Allah yake cewa game da ni a yau?
Going by the activities that I have carried out today,
Ta wajen ayyukan da na yi a yau,
going by the thoughts that have crossed my mind today, going by the things I have done, have I been a blessing
abubuwan da suka biyo ta cikin zuciyata a yau, ta wajen tafiya da abubuwan da na yi, na zama mai albarka ne ko kuwa ni na ba da la'ana ne?
or have I been a curse? Have I gladdened the heart of men?
Na ba rayuwar mutane salama ko kuwa na sa su cikin damuwa?
Or have I caused trouble for men? Have I gladdened the heart of God?
Na ba wa Ubangiji murna ko kuwa na sa ya ji haushi?
Or have I provoked him to wrath? It is my prayers that we will live right We will do the in the mighty name of Jesus.
Addu'a ta shine za mu zama mai kyau, za mu yi abin da yake da kyau cikin sunan Yesu Kiristi.
Ah, in conclusion, when we do the right, what are the benefits?
A ƙarshe, idan mun yi abin da yake daidai, Menene riba?
Benefit number one, we will have peace with God.
Riba na ɗaya, za mu samu salama tare da Allah.
Our mind will be at peace with God.
A rayuwarmu za ta zama da salama ga Ubangiji.
We will always be happy.
Za mu zama tare da murna,
Joy in the Holy Ghost.
jin daɗi a cikin Ruhu.
You have assurance of your salvation.
Za ka samu tabbacin cetonka.
Any other person might be doubting his salvation or his position in Christ.
Yawanci wasu za su iya wato a ba su da gaba gaɗin cetonsu a cikin Kristi.
You have assurance of salvation.
Amma kai za ka samu gaba gaɗin cetonka.
Your heart is saturated in the love of Christ.
An riga an tsarkake zuciyanka cikin ƙaunar Kristi.
Yes, because you are following his steps.
Domin kana bin sahunsa.
Number two benefit.
Na biyu riba,
You become an instrument of blessing.
za ka zama kayan aikin albarka.
Anyone that comes across you is blessed.
Kowane mutum ya biyo ta hanyar ka zai samu albarka.
He is blessed.
Zai samu albarka.
He will receive the blessing.
Zai samu albarkarsa.
He will receive the blessing.
Zai samu albarka.
Number three, you become
Na uku, za ka zama a nutse,
joy of all nations.
Wato jin daɗin dukan ƙasashe.
Yes, people will love to hear you
Mutane za su so su ji daga gare ka,
because they know that by the sound of your voice alone,
saboda sun san cewa ta wajen muryarka, wato dukan matsaloli sun wuce, za su wuce.
so many troubles are rolled away. So there are so many benefits, there are so many blessings.
Akwai riba da yawa da albarku da yawa.
It is my prayer that our lives be transformed.
Addu'a ta ita ce, addu'ar mu za ta sabunta,
Yes, from the life of the fallen Adam,
wato daga rayuwar da Adamu da ya faɗi, ya faɗi, wato Adamu na macece, wato rayuwar da aka biya Adamu na yanzu, wanda yake shi ne Ubangijin Yesu Kiristi.
dying Adam, to the life of the life-giving Adam, even our Lord and Savior Jesus Grace and power to do all of May the Lord grant us in Jesus' name.
Alherin da zai sa mu yi dukan waɗannan. Allah ya ba mu a cikin sunan Yesu.
As we stop tonight, can I ask,
A lokacin da muka dakata a yau, zan iya tambaye ku,
have you given your life to Christ?
ka ba wa Yesu Kiristi rayuwanka?
Is Christ the Lord of your life?
Kiristi shine Ubangijin rayuwanka?
You still have this night.
Yanzu kana da wannan dare,
You can talk to him.
za ka iya masa magana, za ka ce, "Yesu, ka zo zuciyata.
You can say, "Jesus, come into my heart. Jesus, I surrender to you.
Yesu, na miƙa kaina gare ka.
Jesus, guide me.
Yesu, ka kiyaye ni.
Jesus, continue to lead me.
Yesu, ka ci gaba da bishe ni.
Jesus, hold me with your right hand of righteousness.
Yesu, ka riƙe ni da ikon adalcinka.
Instruct me the way I should go.
Yesu, ka bi da ni yadda ya kamata in bi.
Jesus, let me be thine and thine
Yesu, bari in ka zama tare da kai dukan rayuwata."
all the days of I tell you, if you can do this, your life will never remain the same.
Na gaya muku idan za ku yi wannan, rayuwarku ba za ta taɓa zama dai haka ba.
And you have constantly glorify God.
Za ku samu dalilin da za ku Allah.
God Himself will be happy about your life.
Allah da kansa zai ji murna tare da ku.
You will be a blessing to everyone in your world.
Za ku samu salama ga kowane mutum a duniya.
Well with
Zai zama muku da kyau.
I want to leave you under the grace of God,
Ina so in bar ku a cikin alherin Allah,
asking that the mercy of God continue to speak for you
cewa jin Allah ya ci gaba da bi da ku, ya kuma albarkace ku a dukkan kuke a cikin sunan Yesu.
and bless you wherever you go. In the mighty name of Jesus. God bless you for listening.
Allah ya albarkace ku domin jin sauraro.
Have a blessed night rest.
Ku samu dare masu kyau.
Shall we pray?
Mu yi addu'a.
Thank you, Father, because tonight again blessed us.
Mun gode maka ya Uba.
Your mercy and grace will go with us.
Amen.
You help us, and while we continue to be tools in your hands for the blessing of our world.
Amen. Amen.
Thank you for answering our prayers.
Thank you, Lord.
For in Jesus' name we have prayed.
Amen.
And amen.
Amen.
Thank you and good night.
Mun gode, sai da safe.